واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 24 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda kuma ya dace da yau 17 ne ga watan tara, haka ne ko? Hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun karanta aya ta 127, haka ne ko? Cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda kuma yau shine darasin mu na 34 insha Allah cikin wannan sura, daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Akwai tambayoyi da yawa da aka rubuto, wanda an amsa wasu daga ciki, wasu kuma sai a bi mu zuwa sati mai zuwa. Wani lokaci idan tambaya kuma tana da nauyi, ni na fi ganin mutum ya nemi ni kai tsaye kawai na bashi amsa. Sai ga akwai tambayan da ba buƙatar a karanta ta ma in public. Tambayarsa ta farko, ban ma fahimci abin da yake nufi ba. To kaga wannan ban san me yake nufi, wani irin tasbihi? Tasbihi akwai mutlaq, akwai muqayyad, wanne yake nufi? Kaga ban sani ba. Akwai bukatan sai kai ƙarin bayani. Shi mai amsa tambaya kan amsa tambaya abin da ya fahimta ne. In ka masa maganar da bai fahimta ba, zai baka amsan da kai ma ba shi kake buƙata ba. Sannan wajen rubutu, za ka rubutu ka sani wani ne zai karanta ba kai ba. Ka rubuta abin da wani zai iya karantawa. Idan kai rubutu, yadda ka jagwalgwala shi za ka iya ganewa. Ko da ma misali abbreviation kai ka san me kai, haka ne ko ba haka ba? To ina ga tasbihi wani iri, na bayan sallan farilla ko tasbihi mutlaq? Akwai bukatan ƙarin bayani game da wannan. Da sai a ce tasbihin abu kaza. Idan mutum ya zo masallaci an yi sallah, yana magana da kamar misali ana sallah ne, ka samu sarakawai, an yi sallama, ka tashi kana cikawa, wani ya halatta ya bi ka? An fahimci tambayar? Shi da tambayarsa ta biyu. Eh, haka ne, a wajen waɗansu malamai ya halatta idan kana sallah, liman yin sallama, ana bin ka raka ɗaya ko biyu, ka tashi zaka ci ko waɗannan rakawoyin, wani ya bi ka. Ya halatta a wajen waɗansu malamai a na fiqihu. Sai tambaya ta uku, ya halatta mai farilla bi mai nafila sallah? Ka zo masallaci wani na nafila, ba kai sallah zahar ba, an yi sallah a masallaci kuma sai kai kabbara ka bi shi, shi yana nafila kai kana farilla. Ya halatta masaban Shafi'iyya da kuma a ruwaya ta biyu a wajen malaman Hanabila, masaba Ahmad ibn Hanbal kenan. A masaban Malikiya da Hanaf bai halatta ba mai nafila bi mai farilla bi mai nafila sallah. An fahimci wannan abin da kyau? To ire-iren waɗannan matsalolin ni kullum abin da nake gaya mutane, akwai malamin da na ga ya lacca musamman kan wannan, yana ta diri shi kaɗai, ya wahalar da kanshi. Matsala ce ta fiqihu. Idan mutum ce bai yadda ba, ba inda ka iya da shi, ba tauhidi ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan mutum shi Malikiya yake ce bai halatta ba, ba inda ka iya da shi. Idan mutum misali yana ya gamsu da masaban Shafi'iyya ya ce ya halatta, nan ma ba inda ka iya da shi. To duk wanda kake kai, karkace dole sai an bi naka, karkace dole sai an bi naka, ka bar kowa da fahimtar shi. To a wajen Imamu Shafi'i da ɗaya daga cikin ruwaya daga Ahmad ibn Hanbal suna halatta mai farilla ya bi mai nafila sallah, kuma suna da dalilai masu ƙarfi daga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma magana ne mai ƙarfin dalili wanda ni ba akan ta nake. An fahimci wannan abin da kyau? Amma idan wani ya ce bai halatta ba, ya kawo shi ma dalilan shi da Malikiya suka tafi a kai da Ahnaf, wallahi ba na jayayya da shi, kuma ba na ganin yayi laifi, saboda magabata ne suke da wannan fahimtar yanzu shekara 1000 da wani abu, ina kuma ba su yi gaba da juna ba. To dan me a yau kai zaka zo kana gaba da juna akan matsalar fiqh? Kawai son zuciya ne. Duk wanda ka ɗauka yayi, wallahu ala wa alam. Fatan shine Allah ya karɓi ibadan da aka yi, shine babba. A masa ina so a min ƙarin bayani game da sallan gawa. Sallan gawa yana da ruwaya da yawa, wanda yake mashahur shine kabbara guda huɗu.
Kabbaran farko a karanta Fatiha, yadda ake sallan gawa kenan. Idan aka yi kabbara ta farko, ko kai ne imam ko ba kai ba ne imam, a karanta Fatiha a kabbara ta farko. Saboda mai hadisi ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Sallan gawa kuma ita ma sallah ce. Ina fata an gane. Kabbara ta biyu ayi wa annabi salati, salatul Ibrahimiyya, ko kuma duk wani salati da ka iya, koda ba wannan ba, ya zama salati ne wanda ya halatta. Dan salati kala biyu ne. Akwai salati ruwaya daga annabi alaihi salatu wassalam, salatul Ibrahimiyya. Akwai salati mutlaq wanda ga su a cikin littattafai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ya halatta. Ina fatan gane. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ya halatta. A ci annabi ka ci alaihi salatu, duk ya halatta. Ina fatan gane. Duk sigan da kai wa annabi salati da shi, idan siga ce mai kyau ta ba da ma'anar salati, halal ne. Wannan shine abin da duk salaf suke kai tun daga sahabbai har zuwa yau. Kun fahimci abin da kyau? Amma idan aka yi wata salati, ko da ta ba da ma'anar salatin annabi, amma sai aka ce tana da falala ɗoriya akan wata, to inda tambaya yake zuwa kenan. Yanzu wa ya gaya maka wannan? Kun gane abin da kyau? Idan ka ce ga wata salati nan ta fi wancan falala, sai a ce to kawo aya ko hadisi. In ka ce a mafarki ne, ni ma ina mafarki, ka bari da nawa. Kowa ya riƙe mafarkin shi. Amma kai naka mafarkin na shedan ne. Da duk mafarkin da aka ce maka ga wani abin da ya fi Qur'ani ko ga wani abin da ya fi na annabi, wallahi tallahi shedan ka gani. Kun fahimci abin da kyau? Allah sa mu dace.
Amin.
To in za ka yi salatin Ibrahimiyya ka yi, in ba ka iya ba kuma ka yi kowace salati wacce ta ba da ma'anar salati. Sai kabbara na uku, addu'a ga shi wanda ya rasu, ga mamacin kenan. Akwai addu'a da aka ruwaito a hadisai ruwaya daban-daban. Idan baka iya ba, ko Allahumma ghafir lahu ka dinga iya, shikenan. Allah ka mishi gafara, Allahumma ghafir lahu. Kun fahimci abin da kyau? Sai kabbara ta huɗu, a wajen yan Hanabila kawai sallama ake. Da an yi kabbara ta huɗu kawai assalamu alaikum. Ke sa haramin Makka za ga ka suke a Kaba, in ana sallan gawa, kabbara ta hudun nan ba sa, da an yi kabbaran kawai sai a ce assalamu alaikum. To masaban Hanabila akan wannan suke. Wasu mazahib kuma suka ce a kabbara ta huɗu za a yi addu'a ga waɗanda suke raye da kuma sauran waɗanda suka rasu. Duk wanda ka ɗauka shi ma babu laifi insha Allah. Bayan kabbaran farko ana ɗaga hannu ko ba a ɗagawa? A wajen wasu malamai za a ɗaga, wajen wasu malamai ba za a ɗaga ba. Shi ma saɓani ne wanda yana da asali tun daga sahabbai. Allah ƙara musu yarda.
Amin.
Haka a wannan zamani akwai saɓani tsakanin fahimtar Imam Al-Albani da su Bin Baz da makamantansu. Idan ka ɗaga hannu a sauran kabarbari, fa biha wa ni'ima. In baka ɗaga hannu ba, fa biha wa ni'ima. An samu sahabban da sun ɗaga, an samu wanda ba su ɗaga ba. Kuma duk sun fi mu san annabi, sun fi mu fahimtar sunna. Allah ƙara musu yarda.
Amin.
Sai tambaya ta ƙarshe, ina ga amin tambayar nan ya fi sau nawa. Ya halatta mutum ya rina gemun shi? Amsa shi ne ya halatta. Rina gemu kala biyu ne. Abu na farko, akwai a rina gemu ya koma ja wanda ake da lalle, sannan babu saɓani akan shi. Sai rina gemu na biyu, ko gashi in general ya koma baki, shi akwai saɓani akai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da ya kawo saɓani kuma tsakanin malamai akan wannan matsalan, a rina shi koma baki, ga maza ake magana. Malamai suna game da mata su babu saɓani, matsala ce game da maza. Suna ganin wajen nibin as-sawada, wannan ƙarin a hadisin bai inganta ba. An kawo baban sayyidina Abubakar, Usman, a Abu Quhafa, mahaifin Abubakar As-Siddiq, lokacin fatahu Makka. To kan shi gaba ɗaya ya furfura, sai annabi ya ce ghayyiru hadha sawad, ku ainihin canja wannan bakin. Ai fari, jazakallahu, a canja wannan farin. Sai ya ce wajen nibu as-sawada nake so na ci. To a cikin saka ruwayan ku nisanci baki. Wannan ƙarin wajen nibu as-sawada din shine wasu malaman hadisi suka ce bai inganta ba, suka ce ƙari ne shazza. Daga cikin malaman akwai Mustafa al-Adawi, yana ganin bai, akwai wanda ya rubuta littafi musamman kan wannan matsala. To abin da kuma yake nuna cewa ruwayan tana da rauni shi an samu hatta daga cikin masu ruwayan hadisi wanda shi yana rina gemun shi koma baki cikin sahabbai. A ciki akwai Hassan laysa na Ali bin Abi Talib, shi ma na wannan abu. Sahabbai don guda 13. Saboda yanzu aka bar tambaye, yanzu nake ainihin amsa ta zaman da ni a nan, da na lissafo sunan sahabban gaba ɗayan su. An fahimci wannan abin da kyau? To matsala ce ta saɓani wajen waɗansu malamai. Mustafa Adawi yana da cikakken bayani game da wannan matsala. Ke sa idan ka ɗauki kai kana da ilimin hadisin da kana ga Wajen dubu as-sawada bata inganta ba, shikenan, kuma an samu aikin sahabbai akan wannan. Kun fahimci abin da kyau? In ka ɗauki waɗanda suke gani ruwayan ta inganta ba za ka yi ba, shi ma fa bi hawa nima, shikenan. Ban gane ko kun gane amsar ba. Wannan kawai shine matsalar insha Allah. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sauran tambayi sai wani sati. Za mu shiga karatu kai tsaye a aya ta 127, za mu sake maimaitawa insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim da ɗanshi Ismail, ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Ismail. Ai ya kai wannan annabi mai girma, ka ba su labari a lokacin da Ibrahim da ɗanshi Ismail suka dinga ɗaukaka harsashin ginin ɗakin Ka'aba. Suna cikin wannan aikin, wa huma yaqulan, suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu, innaka antas samiu, lallai kai mai ji ne dangane da abin da muke faɗa, al'alim, masani dangane da kuma niyoyinmu, abin da ke cikin zukatanmu. Mun karanta satin da ya gabata cikakken bayani game da wannan ayar wanda ba buƙatan a maimaita. Illa iyaka malamai suka ce yana daga cikin abin da wannan ayan ke karantar da mu mahimmancin yin abu don Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma, bayan kayi dan Allah ɗin, ka roƙi Allah ya karɓa, saboda sai ya ga dama ya karɓa, ba a mishi dole. Idan ya ce ba zai karɓa ba, inda ka iya da shi, to ka lallabe shi, ka ba shi haƙuri, ka roƙe shi ya karɓa subhanahu wataala. Ina fata an gane, dan ba za ka ce batun da na yi dole a karɓa, za ka yi kuma ya ce ba za a karɓa ba. Ba kuma wanda zai ce mishi dan me, dan shine al-azizu al-jabbaru mutakabbiru, kuma al-khaliqul bari'ul musawwir, shi samar da kai daga babu zuwa akwai, shi yake ainihin baka rayuwa, shi yake baka lafiya, shi yake baka iskar da kake shaka, shi ya baka ji da gani, shi ya baka ɗanɗano, shi yake kawo maka bacci da kawo maka duhun dare da hasken rana. Wannan kaɗai ba za ka iya biyan shi ba. To idan kai aiki ya ce bai karɓa ba, ya ka iya da shi? Sai ce biya ni lafiyar da na baka, ba za ka iya biya ba. Biya ni duhun dare da hasken rana da nake baka, da ruwan sama da na saukar, da oxygen da kake shaka kake rayuwa, da duk abin da na maka na ji da gani da ɗanɗano da lafiya, ba za ka iya biyan Allah ba. To shi yasa suka dinga cewa rabbana taqabbal minna. Bayan Allah ne ya ce su yi wannan aikin, kuma gashi suna cikin aikin, ba su kuma tsaya suna ma ɓata lokaci ba. Dan a hadisin annabi ya ce da shi Ibrahim ya zo ya ce ga abin da Allah ya ce mu yi, ya ce wa inda izin, a take kawai suka fara aiki. To a nan ne malamai suka ce duk abin da zaka iya shi yau, kar ka ce sai gobe. Kun fahimci wannan abin da kai ana ce mishi at-taswif da larabci, saufa saufa, zan yi zan yi, sai ka mutu ba kai ba, ko kuma kana rayin wani abu zai ɗauki hankalinka. To duk abu in dai na alkhairi ne, ai gaggawa aikata shi. In dai abu na alkhairi ne, kar ka ce sai gobe, sai jibi, sai gata, to ƙarshen ta abun ba zai yi ba. Duk abu na alkhairi aikata shi a lokacin da ka samu dama, in ba ka ba sai ka yi da na sani bayan kuma lokaci ya ƙure maka. Idan kana so ka san wannan, ka tambayi masu mulki. Babu wanda ya mulki ya saka bai da na sani ba, babu shi a duniya. Sai ya sauka ce kai da na sani ba da na yi kaza, eh da ban wulaƙanta mutane ba, da ban sa dokokin nan ba. Saboda lokaci ya zama banza, bai da ikon komai. Zai zo gidan gwamnati sai ya nemi appointment, wallahi ya ce ba zai shiga ba. In aka samu wani gwamna ma ya hana shi shiga gari. Ina fa duk mun ga wannan abu, an yi shagaruruka daban-daban. An yi doka aka ce Yariman Bakura an hana shi shiga Gusau, yan majalisa kuma suka yi doka. Ina fata an gane, saboda gwamnan na faɗa da shi, kai ma kila haka za a maka. Allah ya kiyaye. Shi yasa duk wanda yake ya samu dama ya aikata alkhairi, in kai aka sai haka to sai ka da na sani abin da kai. Shi yasa a lokacin suka fara aikin atake kuma suna rabbana taqabbal minna. Sai gaba ta ƙarshe daga cikin gina ɗakin Ka'aba da na kawo a tarihi, ginin farko da aka ce mala'iku ne suka yi, har zuwa kan ginin Annabi Ibrahim, duk da akwai malaman da suka ce Annabi Nuhu ya gina da Annabi ainihin Idris da zantuttuka makamantan wannan. Amma na abin da malamai suka fi rinjayarwa shine daga ginin mala'iku sai ginin Annabi Ibrahim alaihi assalam. Akwai ginin Amalika, akwai ginin Jurhum, sannan akwai ginin da Qurayshawa suka yi a lokacin muka ci annabi na ɗan shekara 35 a duniya, saura shekara 5 ya zamo ainihin manzo. To a wannan ginin akwai wani abin da yake da ban mamaki.
A lokacin da za a gina ɗakin Ka'aba, su Qurayshawa za su sabunta ginin Ka'aba. Lokaci ne fa na jahiliya, ana bautan gumaka, amma suka sa wa kansu doka, kar a kuskura a sa dukiyan haramun a ciki. Jahiliya ne, shirka suke da kafirci da bautan gumaka da duk rashin mutunci kafiran Maka sun yi a lokaci, da shan giya da fyaɗe da zalunci. Amma suka ce ginin ɗakin Ka'aba duk wanda zai kawo sadaka ya tabbatar halal ne. Idan na haramun ne ba za a karɓa ba. Ba a karɓan kuɗin karuwa, ba a karɓan kuɗin mai sai da giya, ba a karɓan kuɗin ɗan fashi. Dole sai an san me kake kuma kuɗin na halal ne. To wannan abun yasa suka kasa tara kuɗi wanda zai gina ɗakin Ka'aban gaba ɗayanta. Yasa suka gina rabi suka bar rabi. Idan ka je inda Ka'aba take, wannan gini baƙin zaka ga ta gefen shi akwai wani gini wanda yake gajere ko fari, ana ce da shi Hajjur Ismail. Asalin ginin ɗakin Ka'aba har wurin yake, shine ginin da Annabi Ibrahim ya. To idan zanto ba su da kuɗin da za su yi, suka gina nan suka bar nan suka sa alama, shine Hajjur Ismail. Ke sa duk wanda ya zo kuma daga baya shi ma haka yi shi, bai canja shi ba. Saboda me? Haka Allah ya kaddara, haka Allah yake so ya ga wurin har tashin duniya. Shi yasa lokacin bayan an yi fatahu Makka, Makka ta dawo ƙarƙashin daular musulunci, Annabi na da iko da Makka a lokacin. Sai yake gaya na Aisha alaihi salatu wassalam, ya ce in ban da mutanen ki, yana nufin mutanen Makka, sababbi ne da shiga musulunci, ba su jima a musulunci ba, da na rushe Ka'aba na gina sabuwa, na gina ta akan qawaid na Annabi Ibrahim, akan asalin foundation din Annabi Ibrahim. Yace amma yanzu in nace zan rusa za a tada rigima, wasu ma sun bar musulunci ma. Kun gane ko? Ba za su fahimce shi ba, saboda sababbin shiga addini ne mutanen Makka. To kaga sai malamai suka ce a sha'ana a wurin karantarwa dole ka san da suwa suke magana, ka kawo mutane abin da hankalinsu zai ɗauka, kar ka kawo abin da zai kori mutane daga addini. Za ka yi abu ko da alkhairi ne, abun mai kyau ne, amma kuma zai iya haifar da rikici, to kar ka yi, dan yin shin ba dole ba ne ba. Sai sa ka zo ka sake wata fatawa a ta rigima ba fa'ida a cikinta, da yin fatawar da rashin da duk ɗaya ne. To a karantar da mutane bi tadarruci a hankali har akai wannan wurin. Dan inda a ce ta da rigima dan cin wata sunna daidai ne, da Annabi ya ta da rigima a lokacin, ya ce ginin Ka'aba sai ta koma yadda take. Inda a Najeriya ne wani malami sai ya rusa, saboda tsabar riko da sunna. Kun gane ko? In ya so ma a fita a sunnan shi ba gun shi, yana ga ya jaddada sunna ne. A Annabi ya ce mutanen ki sababbi ne, in aka rusa zai kawo rikici. Sai ya bar da haka har ya bar duniya bai taba yanda kafiran Makka suka gina ɗakin Ka'aba ba, saboda waɗanda suka shigo din a bar su a cikin addinin musulunci din, sallallahu alaihi wasallama. To a taƙaice wannan akwai fa'ida da yawa a cikin wannan. Shi yasa Nana Aisha ta ce tana neman alfarma Annabi kai ta ɗakin Ka'aba ta yi sallah a ciki. Sai ya ɗauko ta ya kawo ta nan cikin Hajaru Isma'il, ya ce ta yi nafila a wurin. Ya ce hukuncin nan hukuncin cikin ɗakin Ka'aba ne. Yasa duk wanda ya shiga wannan gun ya yi nafila, da shi da wanda aka buɗe masa ya shiga, duk hukuncin su ne. Wani mai shiga ma azalumi ne kawai, siyasa ne, bai cancance ma shiga ba. A lokacin da ana jikan Janar Buhari da aka buɗe masa ya shiga Ka'aba, to ka san akwai yan rakiya, ba shi kaɗai ba ne ba. Wani babban mutum ya buga min waya, "Malam, kaga shiga Ka'aba Buhari?" Na ce, "Na gani." Ya ce, "Hadawa ne ba." Ya faɗi wani gwamnan gare su, ce yanzu wannan ne zai shiga Ka'aba? Na ce, ai malam, shiga Ka'aba siyasa ce, ba cancanta ba ne ba. Kar ka ɗauka dan wani tsinan ya shiga Ka'aba shikenan Allah ya gafarta mishi, ba haka ba ne ba. Kawai siyasa ce. Sarakunan Saudiya siyasa kawai suke bi. In ka fi kowa imani kana talaka, ba wanda zai buɗe maka shiga. An gane ko? Amma in kana da alaka da su a siyasance sai a buɗe maka shiga. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya je yana son shiga Rauda a Madina ya kasa shiga. Amma da ya ce wani askar fa shi daga Kano yake, garin su Ahmed Musa dan ƙwallon nan, za ka bari ya shiga. An gane ko? Kaga ya ci albarkacin Ahmed Musa. Kaftin din su ba Igil ba. Duk wa'azin Daurawa ba buɗe mai sha shiga ba. Saboda a lokacin Ahmed Musa yana ƙwallo a Saudi Arabia kuma ana ji da shi. Aka dinga gaisa da shi, wannan ɗan garin su Ahmed Musa ne. To kaga a nan ya fi shi falala. To sai sha shiga wani wuri ba shi kenan na cewa shi kenan ka tsira wurin Allah ba subhanahu wataala. Saboda haka sahabbai da yawa ba su shiga cikin wurin ba ko kuma ka san har abada sun fi mutum. Sai Allah ya ce ne.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا.
علينا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah ce rabbana, ya Ubangijinmu, suka ci gaba da magana shi Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu mu zamto musulmai laka, ai masu tsantsance ibada a gare ka. Shi ne ma'anar laka ɗin nan, masu tsantsance ibada, ba ma shirka da kai a wurin bauta, ba ma riya, ya zama muna da cikakken ikhlasi. A nan wani daga cikin magabata yake cewa kaga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail akwai buƙatar ma a ce maka su musulmai ne? A kira mu su suke shigar da mutane musulunci ma, amma sai suka ce waja'alna muslimaini laka. Sai ce ba suna roƙon Allah ya sa su a cikin musulunci ba, a'a, ya tabbatar da su cikin musulunci. Ina fata dan wal aqibatu lil muttaqin, a kullun kyakkyawan ƙarshe ake nema. To kamar suna cewa ne ai ya Allah ka tabbatar da mu a cikin musulunci. Ke sa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadithi fatir samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman. Kaga sai roƙi cewa a kashe shi yana cikin musulunci, ai ya tabbata kare ya zamo yayi ridda. Wa alhiqini bis salihina, ka riskar da ni da annabawa. Ina fata an gane, domin ana abin da yake roƙa a sashi a cikin annabawa, dan ya wuce salihan bayi shi. Dan dama matakai ne, akwai annabawa, akwai as-siddiqu, akwai ash-shuhada, akwai as-salihin. To kaga ba zai tafi har aji na huɗu ba, bayan kuma yana cikin annabi. Sai malamai suka ce wa alhiqini bis salihina wa alhiqini bin nabiyina, ka sanya ni a cikin annabawa ƴan uwa na ranar gobe kiyama. To nan ma suna roƙon waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu zanto musulmai laka, masu tsantsance ibada a gare ka, wa min zurriyyatina, haka nan kuma zuriyar mu, ƴaƴan mu da jikokin mu, ka sanya su zanto masu ikilasi, masu tsantsance ibada da kai. Duk lokacin da kake addu'a kyakkyawa, ka sanya zuriyarka a ciki, dan babu abin da yake na alkhairi da farin ciki kama a ce ka samu zuriya ɗayiba, zuriya ta gari. Yasa Allah yake yabon mutane na ƙwarai, ibadur Rahman, a cikin suratul Furqan, sai ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kaga ya ce daga cikin siffofin waɗannan ibadur Rahman suna cewa rabbana hab lana min azwajina, ya Ubangiji ka ba mu mataye, wa zurriyatina, da ƴaƴa da jikoki, su zanto qurrata a'yunin, mutane na gari masu faranta mana rai, su zanto farin cikin zuciyarmu. Kada zanto suna bakanta maka rai, babu bacin rai kamar ce ɗanka ya zama ɗan iska. Haka da ko ba haka ba? Ya zanto yana saba wa Allah ya fi abin haushi akan yana saba maka. Duk lokacin da kuwa saba wa Allah dole zai saba maka. To ka sanya su zanto mutane nagari, shine qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Ka sanya mu zanto shugabanni ga masu takawa a nan ainihin gidan duniya. To shi yasa nan ma Annabi Ibrahim ke cewa da shi da Isma'il wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka, ita ma ta zanto al'umma musulma laka, masu tsantsance ibada a gare ka, wa arina manasikana, ya Allah ka nuna mana yadda za mu yi ibada kuma. Kaga suna sa kenan. A bai zauna ba ya kirkiro. Annabi Ibrahim duk matsayin shi sai ya ce wa arina manasikana, yana nuna mana yadda za mu yi ibada kuma. Kai kuma ka ce a ka gani a mafarki. Kaga akwai raina hankali a ciki. Kun fahimci na ban da kyau? Ya ce wa arina manasikana, ya Allah nuna mana yadda za mu bauta maka, wa tub alaina, ka karɓi tubanmu ya Allah, mun tuba, innaka antat tawwabur rahim, domin tabbas kai na at-tawwabu ala wazni al-fa'al, mai yawan karɓan tuba, sannan ar-rahim, mai kuma rahama ga bayan shi mummunai. A nan sai ya tabbata daga ainihin Mujahid bin Jabar, daga cikin manyan ɗaliban Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ƙala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce da shi da Ismail, wa arina manasikana, ya Allah nuna mana yadda za mu yi ibada. Fatahu Jibril, sai ga malaika Jibril ya zo. Allah ya karɓi addu'a kenan. Da ya zo shi yake cewa thumma akhadha bi yadihi, sai ya riƙe hannu Annabi Ibrahim ya tashi, ki zo mu tafi. Yana riƙe da hannun shi, ya ce fan talaka bihi ila Safa, ya kai shi wurin dutsen Safa. Fa qala hadha min sha'airillahi, ce wannan na daga cikin wuraren da ake bautawa Allah, za a zo nan a hau. Sun man talaka bihi ila Marwa, sannan gangaro da shi kuma zuwa Marwa, ya ce nan ma yana cikin wuraren ibada. Kaga Safa da Marwa din kenan da ake, ya je nuna mishi wannan wurin. Daga nan sai ya sake kama hannun shi, sun man talaka bihi nahwa Minan, ya tafi da shi Mina.
Mina ta can ba ta Neja ba fa. Yauwa, kar wani ce an je Neja. Sai ya tafi da shi Mina ta Saudi Arabia. Da suka tafi Mina, falan ma kana min al-Aqaba, da suka zo wurin jamrat, jamrar guda uku ne wurin jifan shedan kenan. Akwai jamratul Aqaba, da aka zo wannan wurin, idan Iblis qa'im, sai ga shedan ya bayyana shi ma. Ya zo shi na tsaye inda shajarati, a wajen wata bishiya. Faqala, sai shi mala'ika Jibril ya ce da Annabi Ibrahim, ya ce kabbir warmihi, ɗauki dutse ka jefe shi kuma ka ce Allahu akbar. Wannan shedan ne ya zo shi yana so shiga cikin aiki ya bata maka ibada. Annabi Ibrahim ya ɗauki dutse ya jefe shi har sau bakwai, sai ya ɓace. Sun man talaka bihi, ya sake ya tafi da shi ainihin Annabi Ibrahim har suka je wurin jamratul wusta, jamra ta tsakiya kenan. Nan ma sai ya sake zuwa ya bayyana, ya ce da shi kabbir warmihi, ɗauki dutse ka jefe shi kuma kai kabbara. Ya sake ɗaukan dutse, Annabi Ibrahim ya jefi shaidan, suka yi haka har sau bakwai, ya ɓace. Ya sake ɗaukan shi ya tafi da shi wajen jamra ta farko in ka fito daga Arfa kenan, daga Muzdalifa. Da ya zo nan ma shaidan ya ƙara bayyana a wurin, ya sake ya jefe shi har sau bakwai yana kabbara da umarnin mala'ika Jibril. Shi kuma Allah ke sanar da shi, ya ce ce masa kaza, sai ya gaya mishi. Wa arina manasikana din kenan. Kaga practically na koya mishi yadda ake aikin hajji. Yace da suka gama da wannan wurin, sun man tsaraka bihi, sai ya sake ya tafi da Annabi Ibrahim hatta ata al-mash'ar, ya zo da shi mai Muzdalifa. Fa qala, sai ya ce da shi hadha al-mash'ar, nan shine Muzdalifa, wurin da ake kwana in aka fito daga Arfa. Fa akhadha bi yadi Ibrahim hatta ata bihi Arafat, ya sace kama hannun shi suka tafi har filin Arfa. Yace nan kuma shine Arfa, a nan ake zuwa, a nan ake wuni. Ya masa bayanin komai. Da suka gama wannan, sai shi mala'ika Jibril kala ya ce da shi qad arabta ma araituka, shin ka fahimci abin da na nuna maka? Kala na'am, ya ce ƙwarai da gaske. Fa karraraha thalatha marratin, ya maimaita hasa uku. Ka fahimci abin da na gaya maka? Yace na fahimta. Ka fahimta hasa uku saboda me? Ya ƙara jaddada mishi don ya fita daga ainihin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi, dan ya ce koya masa ya fahimta sosai. Ke sake ta ka fahimta, kan na koma ba ce na laifi. Kaga wa arina mana suka kenan. To idan annabawa ba sa kirkiro ibada sai an koya musu, dan Allah dan me ka zaka kirkiro wata ibada? Kaga son zuciya ce. Annabi Ibrahim da ya waɗannan abubuwan fa gaba ɗaya, ka kalli irin hanyoyin da ya biyo, wahalan da ya sha, da matsaloli da assignment da aka bashi masu wahala, duka ya gama. Amma yana cewa wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah, karɓi tuban mu, mun tuba, mun gaza, ba mu yi abin da ya kamata mu yi ba. Shine tuban annabawa, ba wai tuba ba ne daga zunubi, a abin da kace mu yi ba mu yi yadda ya kamata ba. Kaga ba su kirkiro bid'a ba, sun yi abin da aka koya musu, kuma suna ga har yanzu ne da saura, ya Allah a gafarta mana, ba mu yi abin da ya kamata ba. Kai kuma kana gadaran an karɓa ma, har ma kana raba aljanna. Allah sauwaƙe. A wannan gaban Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan an yi wannan abun gaba ɗaya, ya cika abin da Allah ya sa shi, an koya masa, an yi komai. Allah sai yake cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Tabbas Ibrahim ya kasance al'umma, shi kadai ne fa aka ci kana ummatan, ya kasance shi kadai din ma al'umma ne, duniya ne guda. Allah ce qanitan lillahi hanifan, mai ainihin tsantsan ibada ga Allah, kuma wanda yake kan hanya mai kakkiya, bai kasance daga cikin mushrikai ba, kuma shakiran li an'umihi, mai yawan godiya game da ni'imar da Allah ya mishi. Ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim, Allah ya zaɓe shi ya kuma dora shi aka hanya madaidaiciya. Yace wa atainahu fid dunya hasana, mun bashi kyakkyawa a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, ranar gobe kiyama kuma yana cikin salihan bayi. Allah ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Yace wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Duk waɗannan ayoyin yabon shi ake, jinjina mishi ake. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilayhim fi'l khairati wa iqamas salati wa ita'az zakati wa kanu lana abidina. Duk wannan shaida ne na Allah subhanahu wataala akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, ya Allah ka aiko da manzo a cikin su, bi ma'ana ka tada manzo fihim a cikin waɗannan mutanen wannan gari. Kaga tuntuna Annabi Ibrahim yana addu'a a turowa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa ba'ath fihim rasulan, ka tada manzo fihim a cikin su, kuma minhum, ya zamo dai kabilan su ne ba daga wani wuri ba. Ke sa annabi zamo dan Makka gaba da baya. Yake cewa ya tulu alaihim ayatika, abin da wannan manzon zai idan ya zo ya zanto yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafi, wal hikimata, da kuma alhikima, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su, innaka antal azizu, lallai kai ne al azizu, buwayi gagara misali, alhakim, mai hikima a cikin ayyukan shi da maganganun shi, wanda ke aje komai yanda ya dace daidai da ilimin shi da hikiman shi da adalcin shi. Duk abin da kaga Allah ya tsara a wannan duniyan, hakan shine daidai kuma hakan shine abin da ya dace. To ƙarƙashin wannan aya ya tabbata a cikin hadisi, hadisi na Hasan bi turki, an kai an kawo malaman hadisi, an ɗauki alƙaluma, an yi rubuce-rubuce, an tada jijiyar wuya, ƙarshe dai suka ce hadisi na Hasanul Ligairi. Ina fata an gane. Duk maganganun da malamai suka yi, hadisin ya zo cikin ruwayar Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad, haka Imam Tabarani ya ruwaito, haka Ibn Jarir Tabari cikin tafsirin shi, Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq, haka Ibn Hibban, haka Al-Ajurri a cikin Shari'a, Imam Al-Baghawi cikin Sharh Sunna, Imam Hakim, duk sun fidda wannan hadisi. Hadisi na Hasan. Annabi yake faɗa cikin wannan hadisin daga Irbad Ansari, Allah ƙara masa da ƙale ce qala sallallahu alaihi wasallam inni inda Allah la khatamun nabiyina, ya ce tabbas ni ne cikamakin annabawa a wurin Allah. Wa inna adama lamunjadilun fi tinatihi, a lokacin da aka buga wannan stamp a kaina cewa ni ne cikamakin annabawa, Adam ba ma hura mishi rai ba, an halicce shi, an dai gama gina shi a wannan tabon nashi, kafin a busa masa rai Allah ya gaya mala'iku Annabi Muhammadu shine khataman nabiyina. Ina fata an gani, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. To tun a lokacin aka yi wannan abu, kafin Annabi Adam a busa masa rai, an ba da labarin cikin 'ya'yan shi da jikokin shi akwai wani Muhammadu, kuma shine khatamun nabiyyin alaihi salatu wassalam. Annabi ke ba da labari yake cewa kuma wa ana da'awatu abi Ibrahim, kuma ni ina fa addu'an babana ne Ibrahim, saboda ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Tuntuni yana ta addu'a Allah ka tada manzo a cikin su, shi yasa ce ni addu'an babana na Annabi Ibrahim, wa busharatu Isa, sannan albishir ne kuma na Annabi Isa dan Maryam cewa ni ɗin nan fa ina hanya ina zuwa, ya ga mutanen shi a cikin Injila. Wannan hadisi kamar da na faɗa hadisi na Hasan a wajen ainihin malaman hadisi. Imam Bayyumi ya tabbatar da cewa wannan hadisi na Hasan a cikin rubuce-rubucen shi. Haka Imam al-Baihaqi ya fidda hadisin a cikin Dalailun Nubuwa, haka Ibn Abi Asim ya fidda hadisin shi ma a cikin As-Sunna. Wannan aya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda wani gaba da ke tsakiyar aya da ya ce yatlu alaihim ayatika. Wannan annabi idan ya zo aikinsa shine yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya karantar da su me alkitab wal hikima da alhikima. Menene alkitabu, menene alhikimatu? Imam Ibn Kasir a cikin tafsirin sai yake cewa akwai ruwaya ingantacciya da aka ruwaito daga cikin wasu daga cikin salafus salih, suka fassara alkitabu suka ce ana nufin alqur'ani, alhikima ana nufin hadisi, as-sunna. Wannan shine abin da aka ruwaito daga Qatada bin Di'amat as-Sadusi, shine abin da aka ruwaito daga Abu Aliya, haka aka ruwaito daga Muqatil bin Hayyan da Abu Malik. Imam Shafi yake cewa na ji daga wajen malamai daban-daban sama da malamai 60 wanda ake kafa hujja da maganarsu a musulunci, cewa duk inda aka ce alkitabu alqur'ani ana nufin qur'ani, alhikimatu kuma ana nufin hadisi, inda an hada su a wuri ɗaya. Ina fata an gane, idan alkitabu da alhikima suka zo a jere to alkitabun qur'ani ake nufi, alhikima kuma hadisi ake nufi. Haka Imamu Shafi'i yake cewa.
Ya zo kuma a Qur'ani a wurare da yawa. Wannan shine wuri na farko da Allah buɗe alkitabu da hikima a jere. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Alkitabu Qur'ani, alhikmatu kuma hadisi. Haka ya sake faɗa cikin Bakara a can gaba, ya ce kama arsalna fikum rasulan, ya ce yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba, kaga wal hikma. Kaga alkitaba da hikima ana nufin me? Qur'ani da hadisi. Haka a cikin Bakara ya sake faɗa can gaba, ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikma ya'idhukum bihi wattaqullaha wa alamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Kaga alkitabu ana nufin Qur'ani, alhikma ana nufin hadisi. Haka ya sake faɗa cikin Ali Imrana, ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum wa min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Kaga nan alkitab da alhikima. Haka a cikin An-Nisa'i, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Alkitabu a nan ana nufin Qur'ani, alhikma ana nufin hadisi. Haka cikin Suratu Al-Ahzab, wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ayatul lahi Qur'ani, alkitab ayani alhikma ana nufin hadisi. Haka a cikin can Suratul Jumu'a, wanda shine wuri na ƙarshe, ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, sai ya ce me? Minhum yatlu alaihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. To suka ce ba yanda za a aikace alhikiman nan ba wani abu ba ne daban, ana nufin alkitab, ba zai yi ba. Ababai ne guda biyu aka kira, dole ka gaya mana alhikima ɗin nan me ake nufi. To Allah sai ya bayani da kanshi, ya nuna cewa alhikima ɗin nan hadisi ake nufi. Sai ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ba mu sauka maka da alkitabun nan ba sai dan kai musu bayani. Menene bayani ne? Shi ne hadisi ne. Ina fata an gane. Ya sake cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Yace wa anzalna ilayka alkitaba, mun saukar maka da littafi, yana nufin me? Alqur'ani. Yace litubayyana lin-nasi, dan kai mutane bayani ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar musu da shi. Ga alqur'ani, ga albayan. Menene albayan? Shine hadisi. Ya sake ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Sai ce me? Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Ga alquran, ga kuma albayan. Ina fata an gane. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya zo ce zai raba Qur'ani da hadisi, kamar ya raba Allah da manzo ne. Yadda baka iya raba kalimatu shahada, dole ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi, ba za su taba rabuwa ba. Haka alqur'ani da alhadisi ba za su rabu. Kun fahimci abin da kyau? Sannan ga duk wanda yake mai hankali, mai cikakken hankali, dan Allah, ya za a ce wa an aiko annabi alaihi salatu wasalam zuwa ga duniya gaba ɗaya fa, amma da ya zo bai taɓa cewa komai ba? Wani mahaukaci ne zai da wannan abu? Shi kullum bakin shi a rufe, baya magana. Shi kuma annabi fa an aiko shi ne dan ya mana bayani, amma sai yin bayani shi kuma. Kaga hankali ba zai da wannan abun ba. Dole a an kawo aya kuma yayi bayani. Shi yasa suka ce bayani shine maganar da yayi, da abin da ya aikata a aikace, da abin da aka yi a gaban shi ya tabbatar, da kuma siffofin shi na halitta, da kuma siffofin shi na ɗabi'a. Wannan abu guda biyar shine hadisi. Me annabi ya faɗa, me aka aikata a gaban shi, me ya aikata da kanshi, menene siffan halittar shi, menene kuma siffa ta ɗabi'ar shi. Annabi mai haƙuri ne, to wannan ya zama hadisi. Annabi mai kyauta ne, ya zama hadisi. Ina fata an gane. Annabi kyakkyawa ne, ya zama hadisi. Shi annabi rayuwar shi gaba ɗaya hadisi ne. Sai ka zo ka ce a ƙarya ne, babu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga mutum ya zanto wato hankalin shi ne ke cin karo da hankalin masu hankali. Akwai ababe guda 13 da ina jin babu lokaci, amma ga kaɗan daga ciki dangane da wannan ƙadiyar. Malamai suka ce a lokacin da ka zo ka ce ba za a yi aiki da hadisi ba sai dai Ƙur'ani zalla, to tambayan da za a maka shine, ya za a bauta wa Allah? Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya za a bauta wa Allah? Ka ɗauko ayan yusikum Allahu fi auladikum kadai, ka ce mishi raba gado, wallahi ba zai iya ba.
Dole sai ka koma hadisi, hadisin ma sai malamai sun yi filla filla da shi a littattafan fikihu, su sake warware maka abu. Suka ce abu na biyu, idan ka ce wai kwata-kwata hadisi ba gaskiya ba ne ba, sai mu ce kana sallah? Eh. Kana ruku'u? Ina ruku'u. Kana sujada? Ina yi. Saboda me? Saboda Qur'ani Allah ce, ya allazina amanu ruk'u wasjudu, ya kuma su imani ku yi ruku'u ku yi sujada. Sai ce to kawo ayar wanda tace a dago aka ruku'u.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Babu wannan ayan a Qur'ani. In aka yi ruku'u, shin a dago ne ko a gangara? Ba sai a dago ba.
Na'am.
Dole ka kawo aya.
Na'am.
In aka yi sujjadan, a dago ne ko a kwanta? Babu shi a Qur'ani. A hadisi aka yi, annabi ya aikata.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau?
Na'am.
Suka sake cewa idan ka zo ka ce wai ba za a aiki da hadisi ba, sai a tambaye ka a ce to ga wani aya da na fassara mana ita cikin suratul Hijr. Allah ce wa laqad atinaka sab'an min al-mathani wal qur'anil azim. Haƙiƙa mun baka sab'an min al-mathani, guda bakwai da ake yawan karanta su, wal qur'anil azim, da kuma alqur'ani mai girma. Menene sab'an min al-mathani din?
Na'am.
Qur'ani bai faɗi bai ba ne ba. A hadisi ne annabi ya ce mana suratul Fatiha ne.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? To dole a koma hadisi a gano sab'a min al-masani.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce ko kuma in ka zo ka ce hadisan gaba ɗaya ƙarya ne, rubuta su aka yi, sai mu ce to Qur'anin da ka riƙe kana ji ana fassarawa, gaya mana wanda ya rubuta shi. Dan na tabbatar annabi ba shi rubuta Qur'anin nan da ka riƙe ba. Wa ya rubuta Qur'anin kan nan? Kawo mana na annabi.
Na'am.
Sannan mu yadda. Yadda aka rubuta hadisi, shi ma Qur'ani rubuta shi aka yi. Abu na huɗu za su ci, na biyar su ce da kai a Qur'anin gaba ɗaya ai hadisin zato ne, wani ne ya ci daga wani, wani ya ji daga wani, to mene tabbacin gaskiya ne? Sai mu ce mun yarda. Shi ko Qur'ani annabi ne koya maka? Ko shi ma wani ya ji daga wani ne? Allahumma amin. Shi ma Qur'anin wani ya ji daga wani ne, duk ƙarya ne kenan a irin fahimtanka. Yadda yake hadisi ruwaya ne, Qur'ani ma ruwaya ne.
Na'am.
Haddasana an wani an wani har zuwa kan Nafi'u.
Na'am.
Ina fata an gane. Imamu Warshu daga Nafi'u, can a ce Hafsu daga Asimu, haka abun ya zo, haka ma haddasana haddasana har zuwa kan Bukhari.
Na'am.
Ko ba haka ba? Har zuwa kan Muslim, duka abun iri ɗaya ne. Idan misali ya sake wannan magana, sai ka ce da shi ka je aikin hajji, mun ga kana dawafi, kuma ka sa ihrami, ka cire kayan gida, ka ɗaura gyauto, ka yafa wannan, kawo ayar da ta ce ai wannan abu a Qur'ani babu shi.
Na'am.
Kuma ana nuno su a umra muna ganin suna dawafi kuma da irin kayan da muke sawa, kuma hadisi na annabi ya ce a saka su. Kawo mana ayar da ta ce a sa irin wannan kayan kana da shi. Kuna fahimtar wannan abin da kyau? Malamai suka ce dangane da wannan matsala, idan ka zo ka ci hadisi ba gaskiya ba ne ba, sai mu ce me yasa kake fassara Qur'ani kai kuma? A ka'ida tun da ka ce annabi bai yi bayani ba, kai me yasa akwai mai jan baki kuma kai kana ƙarin bayani? Wa ya ce kai wannan bayani? Sai dai a ce maliki yawmiddin, kai ma ka ce maliki yawmiddin. Kar ka ce komai daga nan. Kana ƙara kalma ɗaya kayi ƙarya, dan annabi ma bai yi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kar ka yadda ka sak kalma ɗaya ba ma buƙata. Aran ma ya ja, kai ma ka ja, ai ta tafiya haka. Ko izu 5 ai kafin a tashi. Amma ya ta bayani, yana ta buga misalai, amma annabi ya dubbe wannan misalan ba ko bai bayani ba. Wani hankali ne zai ɗauki wannan abu? Malamai suka ce dangane da wannan ƙadiyar, idan mutum ya zo ya wannan da'awa na ƙaryata Alƙur'ani, sai ka ce da shi, shi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Qur'ani ya ce mana, ya ayyuhan nabi qul li azwajika, haka da ko ba haka ba, wa banatika. To annabi yana da mata da yaya, mun yadda. Ya sunayen su? Na ji ka ce Aisha matar annabi ce, kawo aya da ya faɗi haka.
Na'am.
Kun fahimci abin da kyau? Na ji ka ce Hafsa matar annabi ce, har kana da yama Aisha da Hafsa. A ina ka samo sunan nan? Babu sha Qur'ani, ba mu gani ba. Ƙarya kake. Sai da ka sa in gozi ko ciwo ma. Amma wannan kan ƙarya kake. Hadisi ne zo da sunaye. Da mu mun yadda hadisi ya ce Aisha ma mun yadda, amma Qur'ani bai faɗi suna ba. Sannan Ka zo ka ce akwai sahabban annabi, akwai Abubakar da Umar da Usman da Ali, to kawo mana aya. Abin da Allah ce ga wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, waɗanda ke tare da annabi. Ya kuma ce lakin rasul wallazina amanu ma'ahu. Amma akwai Abubakar da Umar da Umar, waye gaya maka? Babu aya, kawo aya. Kuna fahimta wannan abin da kyau? Sannan ka zo kana maganin cewa Ahlul Baiti, Sayyidina Ali bin Abi Talib da sayyidina Muawiya cikin sahabbai, an ce sun samu saɓani, kace ƙarya ne. In ji shi masu suka ya ce gaba ɗaya ba gaskiya ba ne ba, Imam Husaini ba gaskiya ba ne. To wa ya tabbatar da ma an taɓa wani mutum Aliyu a duniya? Dan babu shi a Qur'ani. Wa ya tabbatar da a tarihin duniya an taɓa Muawiya? Babu shi a Qur'ani. Ko akwai Hassan da Husaini da Nana Fatima? Ba mu gansu a Qur'ani ba, saboda ƙarya ne, babu su. In ka yadda akwai su, da hadisi ne ba da labarin su. Qur'ani bai zo da sunayen su ba. Kuna fahimta wannan abin da kyau? Matsala ce idan za a tattauna a nitse sai mutum ya fahimta, amma idan mutum shedan ya riga ya gama da shi ba zai ta fahimta ba. Sannan sai malamai suka sake cewa dangane da wannan matsalar, ka ɗauka a hankalce, a rahama irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, rahama irin ta Allah, ya za a ce musulman duniya kaf suna kan bata sai ku yan kalilan? Kun gano wani abin da kyau? Musulman duniya nake magana, ba na Najeriya ba. Sannan an yi bincike an gano wannan da'awar ta ta Qur'ani ta wannan zamanin, a ta ta hadisi, shukuran, ta ta hadisi, wanda ya kirkiro ta ya yada ta shine sa Ahmad Khan Ahmad, ɗan ƙasar Indiya, da taimakon Turawan Birtaniya a lokacin da suke riƙe da ainihin kingdom na Indiya a wancan lokacin, Indian British kamar yadda suke faɗa. To shi wannan mutumin yau rasuwan shi a tarihi 1898, da rasuwan shi 1898. Kun fahimci abin da kyau? Lokacin da ya rasu kwata-kwata shekara 100 da wani abu, shekara 100 da wani abu da barin shi duniya. To duk shekarun da musulmi suka yi dubu ɗaya da ɗaruruka a baya akan bata suke kenan, da sahabbai da tabi'ai a taba'u duk ba su gano ba, sai shi a Indiya da taimakon Turawan Burtaniya ya gano wannan abu. Kun fahimci abin da kyau? To saboda haka alkitabu, yan uwa, alqur'ani ne, alhikima kuma hadisi ne. Wannan shine abin da musulman farko suka fahimta, kuma shine abin da musulmai na yau suke kai, kuma har tashin duniya duk mai neman haɗuwa da Allah lafiya, to wannan shine abin da ya kamata ya da shi. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, annabi ya faɗa alaihi salatu wasalam, ya ce ana ku saurara, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Yace tabbas ni an bani alqur'ani da wani makamancin shi kuma, yana nufin bayanin qur'ani ne. Dole Allah ce wa qimus salata, ayi sallah. Ya za a yi sallah? Sai annabi ya karantar da sahabbai. Wa atu zakata, ya za a yi zakka, me ake bayarwa, me ba a badawa, sai da annabi ya bayani aka fahimta. Ina fata an gane. Ya za a yi azumin Ramadana, ya dokokin sheke, dole sai da annabi karantar da sahabbai. To Qur'ani yakan kawo abu ne mujmal a dunkule, annabi sai bayani filla filla. To lokacin da ka kore wannan, ka kore musulunci ne ma gaba ɗaya. Salloli da muke a zahar da asar, magariba, isha, mu yi raka'a huɗu a sallar azhar da al'asar da isha'i, mu yi sallah raka'a uku a magariba, mu yi raka'a biyu a sallar asuba, babu sha Qur'ani. A hadisi annabi karantar da sahabbai, a aikace kuma aka gani sallallahu alaihi wasallama. Ya hau kan mimbari ya yi sallah, ya ce dan ku ga yadda nake sallah, dan ku yi koyi da ni. Amma duk sai ka zo ka rushe wannan, to ka rushe musulunci ne gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda ke son haɗuwa da Allah lafiya, duk abin da aka zo maka da shi, ka tambayi wannan da ya zo maka da abun, sahabbai sun fahimci wannan abun haka? Kun fahimci wannan abun da kyau? Dan su ne annabin ya rayu da su. Sannan tabi'ai da suka ga sahabbai sun fahimci wannan abun, atba'u tabi'ina sun fahimci wannan abun. Wallahi duk abin da ya saba da fahimtar waɗannan guda uku to ba addini ba ne ba. Wannan ka'ida ce ka tafi akai, za ka haɗu da Allah lami lafiya. Duk wata fahimtar da ba ta sahabbai ba, ba ta tabi'ai ba, ba ta tabi'u tabi'ina ba, waɗannan aji guda uku suna da shaida daga annabi. Duk wanda ya saba musu shi yake kan kuskure. Duk wani malami a yau da ya tashi ya saba wa sahabbai da ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu, ka ce wallahi akan kuskure kake, waɗancan su suke kan daidai. Haka Imamu Malik ya ce. Imamu Malik ya ce duk abin da bai zamo addini ba a lokacin sahabbai, ya ce falam yakun al-yawma dinan, a yau ba zai zamo addini ba. Imamu Malik fa tsakanin aihuwar shi da barin annabi duniya shekara 83 ne. Yana jin ƙanshin annabta, amma ya ce duk abin da ya wuce shekara Kaza ba a sani ba sai yau, ya ce to ba musulunci ba ne. To balle a shekara 1000 da wani abu, da 400 da wani abu. Kun fahimci abin da kyau? Ina ga ne kamata mu tsaya, za mu ci gaba insha Allah sati mai zuwa. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.